Yau mataki na jin daɗi na farko shine ilimi. Yau in kana son ɗanka ya samu ingantaccen ilimi, sai ka biya. In ba ka da lafiya, sai ka biya. In 'ya'yanka ba su da lafiya, sai ka biya. In iyalinka ba ta da lafiya, sai ka biya. In mahaifanka ba su da lafiya ko wani daga ciki, sai ka biya. Sannan mafi yawancin hanyoyi duk sun farfashe. Sau da haka ɗan albashin da kake samu ko ɗan abin da mutum yake samu a kasuwa, in yana da abin hawa, duk kuma zai tafi ne wajen gyaran mota saboda shiga ramuka. Saboda haka ba jin daɗi. To saboda haka babban abin da ya kamata shine wanda ya san zai wakilci mutane ko zai mulki mutane ya san menene ake buƙata daga wurinsa, kuma ya san dokokin da zai amfani da su na ƙasa ɗin, wayanda su ne Allah ya kawo mana cewa a yi amfani da su, wanda yake dole ne mutum ya amfani da su. To sai zamana kuma in ya sani ya bi, wanda yake ba zai saba Allah ba, shine. Amma duk waɗannan abubuwan da aka ƙibi ake shan wahala a ƙasa, za ka ga cewa ba su saba Allah ba. Kan misali, yanzu tsarin mulki ya ce a kare rayuka da dukiya, haka Allah yake so. Tsarin mulki ya ce a samar wa waɗanda ake mulka abubuwan jin daɗi, haka Allah yake so. Ta ma an ƙibi. Wannan shine, ko kuma ba a ma sani ba.
To akar makalla, in muka koma kuma ta janibin misali, zaka ga a yanayin da ake rayuwa a ƙasa, zaka ga misali kamar rashin bin dokoki da muka magana, ɗaya daga cikin misali irin umarnin da kotuna suke bayarwa. Zaka ji kotu ta ce a sakiwa ne ko a sakiwa ne ko a yi abu kaza, amma ka ga gwamnatin ƙememe ta ƙi bin wannan al'amarin. Shin me mahangarka akan irin wannan lamari?
Alhamdulillah, wato zaka ga ita demokradiyya, so da yawa abin da mutane suke cewa roman demokradiyya ba shi ba ne. Za ka ga in an yaye kwanan makarantu, an sa sabo ko an yi fenti a makarantu, sai ce an samu roman demokradiyya, ko in an yi hanya ko in an yi asibiti ko ɗakin shan magani, sai ce roman demokradiyya. Wannan ba shi ba ne, domin soja ma na yi. A mulkin soja ana gina makarantu, a mulkin soja ana hanya, a mulkin soja ana samar da asibiti. Mana romo na demokaradiyya shine abin da ba za ka iya samu a mulkin soja ba sai a demokaradiyya. Wannan magana ko da kai tana ɗaya daga ciki. Demokaradiyya romanta yana da yawa. Daga cikin romanta shine mene? Abin da ake kira bin doka. Ya zamana da shugaba da waɗanda ake shugabanta duk ɗaya ne a gaban doka, duk ɗaya ne a gaban doka. To nan in ka tsaya ka duba, babban hatsari ne a ce kotu ta yanke hukunci sai ya zama na shugabanni su ƙibi, domin hatsarinsa yana da yawa. Daga ciki dai ana koyawa 'yan ƙasa rashin bin umarnin kotu, sannan kuma ana nuna wa 'yan ƙasa rena kotu, sannan ana nuna wa 'yan ƙasa cewa lalle wannan shugabanci shugabanci ne ba mai adalci ba, domin hatta abin da shi yake biya a aiki, amma an yanke hukuncin da bai mai daɗi ba, ba zai bi ba. To wannan ba ƙaramin hatsari ba ne, domin alƙalan nan za ka ga cewa suna ɓangare ne na gwamnati, domin gwamnati ɓangaren ta uku ne: ɓangaren shari'a, ɓangaren majalisa da ɓangaren zartarwa. To sai zamana kuma wannan ɓangare na shari'a yana mai zaman kansa ne, amma kuma in ya yanke hukunci ba za a bi ba. In ka ga an bi, to wanda dama ake so ne ya yi hukuncin, hukuncin ya dace da son zuciya ne, sai a bi. To wannan kuskure ne. A wannan janibi ne nake kira misali kaman tsohon mai ba shugaban ƙasa shara kan harkokin tsaro, Sambo Dasuki, kotu su wajen shida ta ba da beli, ta ce a sake shi akan beli, amma har yanzu an ƙi. Sai a kawo wani dalili na son zuciya, sai a ce a'a, ai ana lura da ainihin abin nan al'umma mafi yawa ne. Wannan duk tunani ne kawai shi ɗan yakan sawwara musu saboda su saɓawa Ubangiji, don saɓawa Ubangiji ne. To wannan kotu kuke biyan su, kuma sun yanke hukunci kun ƙi bi, wannan kuskure ne. Haka nan za ka yi kamar Sheikh Ibrahim Zakzaki, kotu ta yanke hukunci fiye da shekara ɗaya cewa a sake shi, A gina mishi gida inda yake so a cikin jihohi guda 19 na arewacin Najeriya, sannan kuma a ba shi kaza, a kuma ba matarsa kaza, amma har yanzu kotu ba ta yi wannan ba. To kaga nan ba ribar demokaradiyya. Kaga nan abin da ake kira rule of law, gwamnati ta sa kafa ta yi fatali da shi, wanda ke hatta a mulkin soja ba a samu irin wannan ba.
To amma akramakallah, kamar misali a satin nan ko 'yan kwanakin nan, zuwan masu kamar zuwan shugaban ƙasa wannan wato wurin kotun duniya din, wanda ya nuna cewa ana bin wannan rule of law din, wato wannan dokoki din. To amma kuma gashi kaga a aikace.
To ai kasan Laraba suna da wata karin magana, sukan ce wai almar'u bima fa'ala la bima qala. Wato shi mutum ana lura da shi ne da abin da ya aikata, ba abin da ya faɗa ba. Amma in ba haka ba, misali kan misalan nan biyu da na gabatar, na Sambo Dasuki da na Sheikh Ibrahim Zakzaky, wanda yake duk duniya ta san kotu ta yi hukunci a kai, amma ba abu ba. To abin da nake jiwa masu mulki tsoro akan wannan abin da su faɗa kuma a ƙi cikawa, to shine maganar Allah subhanahu wata'ala da yake cewa ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Ya ku waɗanda suka yi imani, dan me kuke faɗin abin da ba ku aikata? Kabura makatan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Wato ƙiyayya ta girma a wurin Allah a ce kuna faɗin abin da ba ku aikatawa. Wato abu ne da Allah yake ƙin shi, ƙin kuma mai girma, a ce mutum ya faɗa abu amma bai aikatawa. A lokacin da yake faɗa, da mabiya da masoya kowa ya san ƙarya yake yi. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Sau da haka a nan zan amfani da wannan dama in yi kira ga ita gwamnati ta Najeriya ƙarƙashin shugabancin shugaba Muhammadu Buhari, su dubi girman Allah, su bi umarnin kotu. Domin bin umarnin kotu koyawa 'yan ƙasa girmama kotu ne. Idan ya zama na 'yan ƙasa fa an koya musu rashin girmama kotu, to babu shakka ko yanzu ko nan gaba abin ba zai wa 'yan ƙasa da ƙasa daɗi ba. Wannan shine.
To akramakallah, da yake cikin malamai ne, ku ne fitila a cikin al'umma. Na ga kun yi a zancen ku yanzu kamar kun yi amfani da wannan dama kun sauke nauyin da ke kan koran sanar da musamman gwamnati ga abun da ya kamata su. To akramakallah, in muka juya ta ɓarayin wato malamai, wanda ya kasance su ne magada annabawa, su ne fitila a cikin al'umma, kuma suna da kima a wurin mutane. Sai ka ga cewa lallai gaskiya da yawa daga cikin malamai wa'yansu ba sa faɗawa ita gwamnati gaskiya, kuma al'umma ma ba sa gaya musu gaskiya. Shin wani kira za ka yi ga malamai irin wa'annan?
Wato kiran da zan yi ga malami,